Takardar menene wannan?
Takardar farin ciki ki ce wannan.
Me haɗin wannan ƙaramar takardar da farin ciki ne?
To tun da kin ce in gaya miki, zan faɗa miki. An yi mun ƙarin matsayi a wurin aiki na ne.
Takardar mece ce wannan? Ka gaya min takardar menene? Takardar da za ta tarwatsa farin ciki na ne? Sunanta baƙar takarda.
Ki haƙuri Salma. Ni ma babu yadda zan yi.
Abin da kai, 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 abin da kai.
Lafiya na ajiye maka lemon nan tun ɗazu baka sha ba? Tunanin me kake yi haka kuwa?
Kawai dai kaina ne nake ji haka haka. To, ni zan wuce.
Sannan fito. Na ji cikina yana murɗa min, kamata ya mu fita tare ko?
Ke ba kin san lokacin sa ki. Sai dai kawai soke ki bin yau.
Sai ka ce wata yarinya?
Kinga, ni zan tafi kin ji. Ko taron za mu fita?
A'a. Mu je ne raka.
Assalamu alaikum. Ya haka ne, ai ya kamata a ce kin bani wannan wani irin abu ne?
Wa me zan baka ne?
Abin da kike boyewa. Me wannan?
Kai? Ikon Allah. Shi ne biki sanar da ni ba? Wannan abin murna ne. Kamata a ce tun wuri kin sanar da ni.
Kai na ƙi gaya maka ne saboda in baka mamaki kamar yadda kake yanzu.
Kai. Na ji daɗi. Na gode. Allah ya miki albarka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baiwa Allah, ya kike kuka ne? Bai kamata ki riga kuka ba. Wannan kukan da kike yi fa ba zai cire ki daga cikin matsalar nan ba. Kin gane? Sai dai ma ya ƙara miki damuwa a cikin ranki, wanda mu kuma ba san haka muke ba. Na san duk matar da ta tsinci kanta cikin wannan halin ta rasa ɗanta, dole abin ya dame ta. Amma ya zaki? Tunda an nuna ba a damu da ke ba, me ya kamata ki? Sai ki yi ƙoƙari ki cire abin nan a ranki. Kar ki bar shi ya dame ki riƙa kuka koyaushe. Da fata kin fahimci haka.
Kana so ka ce in cire komai a raina? Na ɗauka babu abin da ya faru. Mutumin da muka shafa tsawon shekara 5 da shi. Mutumin da ya so ni, ya nuna min yadda ake soyayya. Sannan kuma daga baya a ce min baya so na.
Kinga baya son ki. Da a ce yana son ki, ba zai guje ki ba, ya goyi bayan mahaifiyarsa. Saboda kina cikin wani hali da ya kamata a ce yana kusa da ke, yana tarairayar ki, yana fahimtar matsalolin da ke tare da ki. Shi ya kamata a ce yana rarrashin ki yanzu. Amma baya nan. Sannan ki ce yana son ki, baya son ki. Ya kamata a ce kin cire shi a ranki dan bai damu da ke ba.
Ƙarya ne. Duk abubuwan da ya faɗa miki ba gaskiya ba ne ba. Kowa sun ina son matata, ko matata tana so na. An yi min haka ne saboda a cin mutunci, saboda an ga babu yadda zai.
Da aka ce wa kare ana biki a gidanku, cewa yi gani a ƙas idan kana son ta, ka cire ta daga cikin wannan halin, ka kuma bijirewa maganar mahaifiyarka.
Abin da kai ne zai bi ka halin nasara ne. Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa. Abin da kai, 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 abin da kai.
Abin da ake gaya maka gaskiya ce ake gaya maka. Ka san kai ɗan gata ne. Kuma irin yadda Hajiya ta gwada maka gata ya kamata ka bi umarninta, abin da duk take so ka yi. Abin da kuma ba ta so ka ƙaurace mashi.
Haka ne. Ni ɗan gata ne, ban yi miki musu ba. Kuma duk farin ciki da mahaifiyata take nema a wurina zan iya saka ta, amma ku yi haƙuri sai lokacin sata farin cikin yayi sannan zan saka ta. Idan ba haka ba, wallahi kuna ji kuna gani za ku sa ta rasa ni.
Oh, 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 oh. Ina dalili? Ba ruwana. Ba ta rasa ka. In dai sanadiyya ta ce, to ba za ta rasa ka ba.
Saboda kun tirsasa ta, ta sa na saki matata wacce nake so. Ban yi niyya ba. Sannan kuma yanzu kun zo kun sa ta dole sai an yi mini auren dole wanda ba na so. Wannan wace irin rayuwa ce? To billahi lazi la ilaha illa huwa na ga miki. Wallahi in dai ba so kuke ta rasa ni ba, ya kamata ku daina shiga tsakanin ɗa da uwa.
Yau wa shiga? Ai hidin gaskiya ce, gaskiya ce kuma tunda baka so. To ba zan ƙara gaya maka ba. Insha Allahu. Kuma ka zauna inda ka tashi. Ba ta haƙuri.
Hajiya, ba fa wani abu na ci ba fa.
Ka ba ta haƙuri na ce, ka san wace ce Hajiya na fuku a gurina?
Ka san irin kyautatawar da ta yi mini sanda nake buƙatar taimako? To idan har ka san ba za ka iya auren Samira ba, to sai ka lulluɓa ka tafi kasuwa ka je ka nemo sabuwar uwa ka siyo, don ni tsine maka albarka zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a Hajiya. Ni ba zan zama siga ki tsine wa ɗanki ba. A'a. Ki haƙuri.
Tuntuni na sha faɗa maka wace ce Hajiya Nafi a wajena. Ta kyautata min. Ba kaɗan ba. Shi ne yanzu za ka zo kai wannan? To in har ka ce ba za ka bi abin da ta ce ba, sai dai ka nemi wata uwar. Ba ni ba. Na gaya maka, ina zuwa Hajiya.
Duhun kai ya yi wa ido lullubi, zuciya ta bakanta ta rufe.
Eh, wasan Fulani a gaban tukubar mahauta biyo ki ba zan.
Hello? Na mama, ina wuni? Lafiya lau. Eh, ina gida. To shikenan, insha Allah. Ga nan zuwa. Yawa sai na zo.
Me ya faru? Allah sa lafiya ne.
Lafiya lau, wai mama ce take son gani na.
To kaga ya kamata aikata shi ka tafi ko?
Shikenan.
Tunda kin kina rashin lafiya kuma zaman ki a nan bai dace ba, me zai hana mu koma gida da ke?
To, shakka. Rashin kunyar taki har ta kai ki tsaya a gabana ki kalli tsabar ido na ki ce mun ki gaya min magana da kika ga dama ko? Ya yi kyau. Abin da kake so kenan. Gashi nan kuma ka samu.
Hajiya, ki haƙuri. Ba wai haka take nufi ba. Ba ki gane abin da take nufi ba ne shi sa kika mata wannan fahimtar. Amma ki haƙuri.
Ba na son ganin ta inda nake. Kar ka ƙara kawo min ita.
Hajiya, yarinyar nan tana miki biyayya kuma tana ƙaunar ki yadda ya kamata. Amma kin sa auduga kin toshe kunnenki. Kin ƙi ji, kin ƙi ganin abubuwan da take miki na kyautatawa, Hajiya. Dan Allah dan Annabi Hajiya, ki haƙuri ki karɓi yarinyar nan a matsayin surukarki.
To ba zan ba. Ba zan karɓe ta a matsayin surka ba wannan yarinyar. Dan ba na ƙaunarta kuma ba na son ta. Kuma ba zan ƙaunace ta ba. Ba na son ganin ta inda nake. Kar ka ƙara yi min ma maganarta. In ko ba haka ba ranka zai ɓaci fiye da yadda ba ka zato.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai.
Don Allah don Annabi Habib, ka taimake ni ka sake ni. Idan kana tare da ni wallahi ba za ka taɓa samun farin ciki ba. Mama ta sha wahala a kanka. Ita ce ta rene ka. Sai yanzu kuma ta umarce ka kai mata abu ka ƙi akan wacce ka haɗu da ita rana tsaka? A ganina idan kai mata haka kamar ba kai mata adalci ba. Kamar ni ce na haifi ɗa, na umarce shi da ya min abu, ya ƙi, ya kake tunanin zan ji a raina?
Ni ba zan sake ki ba. Babu dalilin da zai sa in sake ki. Ba laifi kika min ba. Ba ki min wani abu da zai sa in sake ki ba. Kawai sai a ce in sake ki? To ba zan rabu da ke ba. Ni tsakanina da ke mutuwa ce za ta raba mu da ke.
Ya za ki saka ki cikin gaba ɗaya kin canja, kin fita daga hayyaci, kin zama kamar baki da ci. A wajen mutanen gidan kin zama sabuwa. Gaba ɗaya ɗabi'unki da halayenki da suke faɗa sun canja. Kawai saboda wani wanda yana can ya yi aure ya ma manta da ke, yana yin rayuwarsa yadda yake so. Kin ga, a shawarci abin da nake so da ke, ki ɗauke shi ki saka shi a cikin jerin sunayen matattu. Ki manta da duk wani al'amarinsa, ki sake sabon shimfiɗi na rayuwa. Da fatan kin fahimce ni.
Habib ba mutuwa ya ba, don haka ba zan taɓa manta da shi ba har abada.
Ashe da nufi kai yi min haka don ka so aurenta. Ai mu gani na sani